Omoyele Sowore ya ƙi amsa tambayoyin jami'an tsaro a ofishin 'yan sandan Najeriya, shi ya sa har yanzu ake ci gaba da tsare shi, a cewar kwamishinan 'yan sandan sashe na musamman CP Abayomi Shogunle. Sowore, wanda ya amsa gayyatar sashen bincike na 'yan sanda a Abuja a ranar Laraba, na ci gaba da kasancewa a tsare, lamarin da ya haifar da zanga-zanga a jihohin Legas, Abuja, Osun da kuma Oyo, kamar yadda jaridar Punch ta ruwaito. A cewar Shogunle, akwai ƙorafe-ƙorafe biyu a kansa, ɗaya na zargin ƙirƙirar takardar 'yan sanda wadda ya wallafa a yanar gizo, ɗaya kuma na cin zarafi ta kafar sadarwar zamani wato cyberbullying. Ya ce an nuna wa Sowore ƙorafe-ƙorafen a gaban lauyoyinsa, amma ya ƙi yin bayani duk da kasancewar su a wurin. Kwamishinan ya jaddada cewa doka ta baiwa Sowore damar yin shiru, amma ta kuma baiwa 'yan sanda haƙƙin ɗaukar matakan da suka dace idan wanda ake zargi ya ƙi yin magana. Ya ƙara da cewa an kiyaye duk wasu ƙa'idoji na doka wajen tsare shi, kuma kwamishinan ya yi tayin kai wasu masu zanga-zanga su gan shi a inda ake tsare da shi domin su tabbatar da cewa ba a ci zarafinsa ba. A baya-bayan nan, mai rajin kare haƙƙin ɗan adam kuma tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar AAC a shekara ta 2023, Omoyele Sowore, ya jagoranci wata zanga-zanga domin neman a inganta walwalar tsoffin 'yan sanda tare da sukar tsarin ƙarin girma na hukumar 'yan sanda. A yayin zanga-zangar ya yi zargin cewa an sace masa tabarau mai ɗaukar bidiyo tare da haƙiƙanci cewa rundunar 'yan sanda ce ta turo wani mutum domin ya zabce shi. DW Hausa, Ukashatu Ibrahim Wakili.
DW Hausa, Hausa, Hausa.